Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Abin da Ka Shuka, wallafar Minat Endoma. Cikin dare ya kira ya sanar da mahaifiyarta, kasancewar ba ƙasar suke zaune ba, tana can London wurin mahaifin Sumayya. A cikin dare Sumayya ta farka, bakinta ɗauke da sunan Allah. Kar ku so ku ga murna wurin Alhaji Bashir. Bakinsa ya kasa rufuwa. Sai faman tambayar ta yake yi inda ke mata ciwo. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da ɓoye abin da ke damunta. Ta ce, "Na samu sauƙi, bana jin wani ciwo sai jikina da ya yi min nauyi." Ta ƙarasa maganar cikin ƙarfin hali tare da ɓoye ainihin abin da ke damunta. "In dai baki jin daɗi zuwa safe ki sanar da ni. Akwai yiwuwar in su Hajjaji suka ƙaraso in fitar da ke ƙasar waje. Baki tambayi abin da kika haifa ba." Murmushin ƙarfin hali ta sake yi. Ta ce, "Tun da kana nan ai na san ba za ka bar abin da na haifa ya shiga garari ba. Ka sani ko in tafi in barka da shi?" Jim yayi ya ji komai ya tsaya masa. Annorin da ke fuskarsa tuni ya neme shi ya rasa. "Sumayya, wace irin tafiya kuma? Dan Allah ki daina faɗin haka. Sai ki sa jikina ya mutu tun yanzu, ko kuma ni ma wani ciwon ya kama ni. Kaga babu wasa a cikin maganata. Mutuwa fa dole ce ranka shi daɗe. Ni da kai ba a san wane ne gawar fari ba. Ni dai duk da haka ki daina kira mana mutuwa tun yanzu, haba dan Allah. Duk kin saka na ji farin cikin da nake ciki ya gudu. Yanzu bari in fita a siyo miki ti ki sha." "To na daina. Insha Allah ba zan sake faɗar mutuwa ba. Zan rayu da kai mu mutu tare." Murmushi yayi jin abin da ta faɗa. Tare da miƙewa ya siyo mata abin da za ta ci. Ganin ya fita daga ɗakin, ajiyar zuciya ta sauke tare da tuno yadda ciwo ya rikice mata lokaci guda. Yadda take jin wani irin ciwo na taso mata a jiki, ita ta san da wuya ta ƙara wasu watanni a duniya. Duk da cewa ranta ba a hannunta yake ba. Ba ɗauki lokaci ba sai ga likitan ya shigo. Tambayoyi ya yi mata game da yadda take ji a jikinta. Ta rasa me za ta ce masa game da ciwon da take ji a jikin nata. Ciwo ne wanda ita kanta ba za ta iya cewa ga ainihin inda ke mata ciwo ba. Alhaji Bashir ne ya shigo ɗakin, fuskarsa ɗauke da murmushi. Godiya ya ƙara yi wa likitan, tare da haɗa mata ti mai kauri ya bata. Bata rage ko kaɗan ba, shanyewa ta yi, tare da jin barci yana fuskarta. Inna ta saki murmushi tana faɗin, "Barka da zuwa. Bismillah, ki shigo ciki." Falmata da mama suka kalli juna. Falmata ta riƙe hannun Ammi suna mai bin bayan Inna da Janna zuwa ciki. Sauran yaran ma suka bi su ciki. Bafane ya iso yana faɗin, "Ya kika tsaya kuma, ki shiga ciki mana. Matar taka bata da matsala ko? Ai ko tana da shi ba za ta taɓa ki ba, ita babu ruwanta. Kawai ki shiga, bari na taho da sauran kayan." Ya nufi but. Mama ta shiga cikin falon da sallama, Inna ta amsa cikin sakin fuska. Ruwa Janna ta tashi ta kawo musu ta koma ta zauna, tana kallon Falmata, ganin tana mata kama da Safira, amma sai ta ɗauke kanta tana wasa da yatsun hannunta. Inna ta ce, "Ku sha ruwan mana, idan kun huta sai ku ci abinci." Nabila ta ɗauki ruwan ta sha tana satar kallon Falmata don kar ta yi mata faɗa. Umar ya matso kusa da mama yana mata raɗa a kunne. "Amma gidan nan yana da kyau mama, ga matar ma kyakkyawa." Mama ta mayar masa da amsa ita ma a cikin ra'a ta ce, "Sai kai shiru aiko." Bata fuska yayi ya koma gefe yana harare hararensa. Janna ta saki murmushi tana cewa, "Me aka yi maka da kake bata fuska haka?" Ya sunkuyar da kai ƙasa yana kallon Falmata. Janna ta saki murmushi ta ɗauke kanta. Baffa ne ya shigo bayan ya kai kayan su ɓangaren su yana faɗin, "Ya na gan ku duka kun yi shiru kamar waɗanda aka yi wa albishir da wutar jahannama?" Ya zauna kusa da Janna yana zungurin ƙeyarta ya ce, "Tashi ki kawo musu abinci, ni baƙin hali ne bana so." "Baffa, dama ai sai sun huta Inna ta ce za a zubo musu abincin." Inna ta yi saurin cewa, "Rufa min asiri kar ya saka ni a bakin duniya, ɗebo musu abincin yanzu su ci." Janna ta wuce kicin, Baffa ya dube su ya ce, "Kun yi shiru kamar babu yara a wajen. In ce dai ba ke kika hana su wasa ba ko?" Ya kalli Falmata. "A'a wallahi su ne suka ƙi yi, ni ko magana ma ai ban yi musu ba." Ta ƙara she maganar tana murmushi. Janna ce da ta dawo hannunta riƙe da tire da su plate a kai, a gaban Falmata ta ajiye ta koma kicin. Ta kawo drinks ɗin da Baffa ya siyo ɗazu ta ajiye. Sannan ta koma ta zauna a kusa da Inna. "Ku sauka ku ci abincin mana," cewar Inna. Kamar jira suke yi a yi magana, Nabila ta sako ta fara buɗe abincin. Shinkafa ce da jar miya wacce aka zuba mata naman kaza. Sai tashin ƙamshi take yi. Washe baki ta yi tana ƙoƙarin zubawa, Falmata ta saka ƙafa tana buginta ta yanda babu wanda zai gani. Sakin murfin ta yi da sauri tana ja da baya ta zauna, Inna ta ce, "Lafiya kuwa?" Falmata ce ta amshe maganar da faɗin, "Azarɓaɓinta ya yi yawa. To ai gidansu ne, idan ke ba za ki ci ba kar ki hana wasu," cewar Baffa ya ɗaura da faɗin, "Ku sauko ku ci kun ji yara." Duk suka matso.
Mama ma ta sauko ta zuba musu. Inna da Janna suka shiga ciki. Baffa ya bi bayan Inna domin a bar su su ci abincinsu cikin salama. Sosai suka ci abincin suka ƙoshi. Falmata ta tattare kular ta ba hanyar ta ga Janna ta fito da shi. Ta ajiye a kicin sannan ta dawo ta zauna. Mama ta dube su ta ce, "Nabila, kin ga nan gidan jama'a ne, ba mu kaɗai ba ne. Ki nutsu ki ajiye rawar kan nan, kin ji ko? Ba na son wannan abin naki." "To mama, insha Allahu ba zan sake ba." Sannan ta kalli Ammi da Amma ta ce, "Ku dama ba rawar kai ne da ku ba, kuma ba na so ku fara. Sannan ba na son raini, kar ku fara, kun ji ko?" Suka haɗa baki wurin cewa to mama. Sannan ta kalli Umar da kyau tana faɗin, "Kai na ga dama ka ɗauko sabon fi'ilin balaga ko? To ka sauke tun kafin na sauke maka, sannan ba na son rashin kunya ko raini. Idan an aike ku ku je, ku girmama na gaba da ku." Umar ya faɗa yana dariya. Falmata ta ce, "Ai dama baka da hankali, dan ka ji an ce balaga shine kake dariya ko?" Ya kama baki yana danne dariyar tasa. Mama ta jinjina kai ta yi shiru tana kallon Baffa da Inna da Janna da suka fito. Baffa ya dubi Janna yana nuna mata su Nabila ya ce, "Janna, ki shigar da yaran nan ciki sai ki dawo. Tashi mu je." Nabila, Ammi, Amma da Umar suka bi bayanta. Falmata ta miƙe za ta tafi, Baffa ya ce, "Zauna, za mu yi magana da ku ne." Sai ta koma ta zauna. Bayan Janna ta dawo ne, Baffa ya gyaran murya ya ce, "Da farko dai zan ce alhamdulillah, dukkaninmu babu wanda ya tunanin za mu zauna a inuwa ɗaya. Sai gashi Allah ya haɗa mu zaman aure. Innar Janna, ke ce babba, don haka ki yi haƙuri, duk da idan aka ce ka yi haƙuri an cuce ka, amma dai ki yi haƙuri. Komai na rayuwa ɗan haƙuri ne, ki danne zuciyarki, na san akwai ciwo zama da kishiya, amma idan aka yi haƙuri akwai nasara. Ba na so na ji wata rigima ta taso daga wajenki." Ta jinjina kai alamun gamsuwa. Ya mayar da hankalinsa kan mama ya ce, "Mamar Umar, ke ma haka na ja miki kunne tun kafin ki shigo, kuma zan sake ja miki. Ke ce ƙarama, ba na so na ji hayaniya ya taso daga ɓangaren ki. Zaman lafiya na buƙata a cikin gidana. Kuma duk wacce ta ga ba za ta iya ba, ni mai sauwaƙe mata ne. Haƙurin nan dai shi za ki yi kamar yadda na faɗa mata. Idan akwai damuwa ki tunkare ni ki faɗa min, idan ta miki laifi kar ki rama, ki zo ki sanar da ni. Insha Allah." Mama ta faɗa tana jin sanyi a ranta don ta san yanzu ne za ta yi zaman lafiya. Baffa ya mayar da dubansa ga su Janna da Falmata ya ce, "Ke Janna, na san ki da neman tsokana. Idan na ji wani abu to ke ce. Ke ma Falmata ba wai barin ki na yi ba. Idan na ji hayaniya a ɓangaren ku to ku yi kuka da kanku. Ba na son munafurcin taya iyaye kishi. Kar ku fara, kun ji dai na faɗa muku." "Insha Allahu Baffa, ba za ka ji komai daga wurina ba," Janna ta faɗa. Falmata ta ce, "Insha Allahu ni ma haka. Ina fatan hakan, ku tashi ku tafi ciki." Nan suka miƙe zuwa ɗakin Janna. Baffa ya ce, "Ku raba kwana." Inna ta ce, "Duk yadda ta yanke ai shikenan ko?" Mama ta ce, "A'a, ki yanke dai." "To shikenan, kwana bibbiyu," cewar Inna. Baffa ya ce, "Zan yi kwana 3 a wajen mama kafin a fara bibbiyun ko, domin haka addini ya tanada. Idan budurwa ce sati ɗaya, wato kwana 7. Mama Umar, ke ma hakan ya miki?" "Eh, shikenan, Allah ya mana jagora." Suka amsa da amin baki ɗayansu. Safira kuwa fitowa ta yi daga ɓangaren Umma bayan ta kai musu abincin da ta girka domin an sallamo ɗazu. Tana tafiya tana kallon filin gidan har ta shigo ɓangaren nata. Ɗakinsa ta nufa tana waƙoƙin soyayya, ta tura ƙofar tana cewa, "Albishirinka." Juyowa ya yi tare da faɗin, "Goro, fari ko baƙi?" "Fari kal kamar ke." Ta yi dariya sannan ta zauna kusa da shi tana cewa, "Na ga Dad fa ya warke sosai." Ajiyar zuciya yana faɗin, "Ni burina shine ya saki man wallahi." Da mamaki Safira ta ce, "Me ta yi maka kuma? Ai ban ga amfanin zamanta a gidan ba ne, a sake ta kawai ta bi duniya. Kar ka yi mamaki kuma Dad ya ƙi sakinta ba. Haba dai, ai ko shi bai sake ta ba ni zan sake ta, saboda kai ne mijinta." Ya ce, "Ba za ki gane ba ne, to da Allah ka ganar da ni mana." Ajiye laptop ɗin yayi ya ɗora ta akan cinyarsa ya ce, "Na ga sai kyau kike yi fa, cikin nan yana miki kyau sosai, abin sai son barka." Ta rufe fuskarta tana dariya. Sannan ta ce, "Muni fa ya saka ni, amma kake ganin wai na yi kyau ko?" Ya shafa cikin nata yana magana, ya ce, "Na san kana ji na, wallahi ina ƙaunar ka yaro na. Ka san me? Takwaranka zai dawo wani satin. Dan kawai ya zo ya ganka shi da matarsa, na san za ka yi farin ciki sosai ko?" Safira ta saki baki tana kallon sa ɗauke da mamaki. Wai ma cikin yake wa magana, kuma har ya san namiji ne. Sannan ma ya masa takwara ita bata sani ba. Cikin da ko wata 3 bai yi ba. Ci gaba yayi da faɗin, "Me kake so ka ci ne? Ka faɗa min yanzun nan zan nemo maka." Duk girmansa da darajarsa kuwa. Turo baki gaba tai tana faɗin, "Na san yana son ya ci kalaba ne da goruba." Ya kalle ta yana kallon cikin ya ce, "Wai haka ne, kalaba za ka sha wai?"
Eh mana, shi zan sha, mu je ka siyo min kawai. Ina da tabbacin zai yi magana idan ka kawo masa ya sha. Na yarda da ke kuwa, anya ba ke kike so ki sha ba? Kai ya yaya Saif. Ni fa aran bakinsa na yi na ci albasa, amma na san haka ya faɗa, kawai ji ne ba mu yi ba ko? Ya ajiye ta a gefe ya miƙe ya shirya, sannan ya ɗauki makullin motarsa ya ce, "Oya, tashi mu je da wuri kar ya yi fushi da ni." Dama tana sanye da abaya ce black, hakan ya sa ta tashi suka fito waje. Sagir ne ya taso don tuƙa su, Saif ya ɗaga masa hannu alamun ya bari yau. Shi da kansa ya ja motar suka fita, madadin su wuce wajen siyar kalaba sai ta ga sun zo airport, har za ta yi magana sai ta fasa ta kuma rufe bakinta. Ya zagayo ya buɗe mata ta sauko. Inda ake jiran mutane suka nufa suka zauna. A hankali ya fito daga cikin jirgin, yana sanye da army t-shirt da black ɗin wando, ya rufe fuskarsa da face mask. Ta gefensa wata kyakkyawar budurwa ce da take sanye da purple abaya, ta yi haske ta yi kyau, idanunta duk a kumbure, da alama ta daɗe tana kuka. Ya juyo ya riƙe hannunta yana faɗin, "Kwantar da hankalinki mana, kukan ya isa haka. Kusan shekara kenan kina abu ɗaya kullum kuka." Ta saka hannu ta goge fuskarta tana shafa cikin da yake jikinta wanda zai kai wata 7. Ta ce, "Anya zan sake kallon su kuwa?" Bai bata amsa ba, ya ja hannunta suka wuce gaba. Suna shigowa wajen da ake tarar baƙi ya fara raba idanuwa yana ɓata fuska. Wayarsa ya ciro daga aljihu ya danna masa kira. Bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, "Ban gan ku ba, anya ka zo kuwa?" Saif da yake gefe ya hango su sun juya musu baya ya ce, "Ku juyo za ku gan mu, muna zaman jiran ku." Ɗago kai Safira ta yi wanda ya daidai da lokacin da suka juyo duka su biyun a tare. A birkice ta miƙe tsaye tana kallon su, fuskar ta ɗauke da zallar mamaki da al'ajabi. Ta ɓangaren nasu ita ma haka ne, ta saki jakar hannunta tana kallon Safira, bakinta na rawa wajen furta, "Saf saf." Hashim ya kalli Safira da kyau ya kalli Rauda yana shirin yin magana, Rauda ta fuske hannunta daga nasa ta nufi wurinta da gudu, tana zuwa ta rungume ta da ƙarfi har sai da cikin jikinta ya bugu, amma bata ji zafin hakan ba. Ta fashe da kuka tana rungume ‘yar uwar tata da ƙarfi. Safira kallon komai take kamar a fim, don ita san bata yarda cewa wai yau Rauda ce a gabanta ba. Ita ta cire rai da ganinta, cikin kuka ta soma cewa, "Safira, ni ce fa, baki rungume ni ba." Sai lokacin ne ta tabbatar ba fim ba ne, a zahiri ne. Ta ɗaga hannunta da ke rawa ta rungume ta ƙamƙam, idanunta akan Hashim wanda ya saka face mask ya tsaya yana kallon su. Saif ya ce, "Lafiya? Kun san juna ne?" Hashim ya iso da jakar nata da akwatinsu yana cewa, "Kamar Safira nake gani ko?" Idanunta na kansa ta rungume Rauda da take kuka ta ce, "Hashim, na'am, ashe za mu sake haɗuwa?" Saif ya kalle su duk su biyun yana faɗin, "Ni fa ban gane komai ba, me ya faru ne a nan? Ita matar taka ta san Safira ne?" Ya yi murmushin al'ajabi ya zuba musu idanu ya naɗe hannunsa a ƙirji. Safira ta kalle shi da idanuwanta suke zubar da ƙwalla ta ce, "‘Yar uwata ce fa, ƙanwata ce fa." Rauda ta kasa sakinta sai ƙanƙame ta take yi. Tana gani idan ta rabu da ita ba za ta sake samun ta ba ne. Ita ma Safira a wajenta hakan ne. Ta tallafo da fuskarta tana kallo, hawaye na zarya akan fuskarta. Ta saki murmushi tana girgiza mata kai. Ta ce, "Kin san bana son kukan nan naki ko? Ko a gida bana son kina yi." Cikin kuka wanda ba za ka gane na jin daɗi ba ne ko aka san haka ta ce, "Safira." Sai kawai ta sake rungume ta tana jin sabon kuka na tashi. Hashim ya ce, "Kin san yanayin ki fa, amma har yanzu kin kasa daina kukan nan. Idan wani abu ya same ki kawai ki yi kuka da kanki. Tunda kin dage sai kin saka wa kanki sabon ciwo bayan wanda kika ɗaura wa kanki. Ni kam Allah ma ya gani bana ɓata miki rai." Ya ƙara she maganar ransa ɓace, don yanzu kukan nata haushi ya fara bashi. Safira ta goge mata hawaye tana faɗin, "Yi shiru kin ji, kin ga yana complain. Ki yi shiru, kukan ya isa haka. Ai ni ce kuma kin ganni ko?" Ta gyaɗa mata kai tana daina kukan sai shashsheka take yi. Ta dubi Saif da ya zuba musu idanu, sannan ta mayar da kallonta kan Safira ta ce, "Safira, waye shi ɗin?" Saif, ban gane ba, idan muka je zan ganar da ke. Ta juya ga Saif ta turo baki tana faɗin, "Kace kalaba za ka siyo min." Ya ce, "Sorry, idan za mu koma gida a hanya sai na siya miki ko?" Shikenan. Ta kama hannun Rauda za su fita. Hashim ya ɗauki jakar da sauri yana faɗin, "Jirani kar ki faɗi. Ni da na zo ɗaukar ku amma shine aka ƙyale ni ko bro?" Cewar Saif yana mara musu baya zuwa mota don Safira tuni ta ja Rauda sun tafi. Bayan wasu awanni suna zaune a falon Umma suna hira. Safira da Rauda kamar su cinye junansu. Sai shan kalaba Safira take yi, Rauda tana bata labarin rayuwarta da Hashim sai dariya suke yi. Saif ya ce, "Ai yanzu kam kun dawo gida, ba zan sake barin sayi nesa da ni ba." Hashim abokin Saif ne tun suna yara.
Iyayensa sun yi hatsarin mota sun rasu tun yana da shekara 9. Hakan ya sa Dad ya ɗauke shi ya girma a hannunsa, ya saka shi a makaranta. Saif da Hashim tamkar hanta da jini don ba sa son ɓacin ran ɗaya. Hashim ya so su yi aure a lokaci ɗaya da Saif. Sai dai shi Saif ɗin lokacin yana ruwan ido a kan Janna, sai Hashim ya yi aure shi da Rauda. Lokacin da suka zo ɗaurin auren Saif bai zo ba, shi yasa Safira bata san shi ba. Har ya ɗauki matarsa suka bar ƙasar, sai yanzu ne da suka dawo. Hashim ya yi dariya yana faɗin, "Ina Jannan mu ne? Da farko na ɗauka ita ka aura wallahi, don kun dace sosai. Ai idan baka auri yarinyar nan ba, san baka kyauta mata ba. Na so." Sai yayi saurin datse maganar yana kallon Safira da ta ɗago kai tana kallon su. Ya dubi Saif da ya zuba masa idanu, zuciyarsa na harbawa. Ya ce, "Am, wai dama so nake na ce." Sai ya ma rikice ya rasa ta ina zai fara, don ya san ya riga da yayi saɓal da baka. Rauda ce ta dafe cikinta tana ƙoƙarin miƙewa, ta yi dariya tana faɗin, "Da alamu dai amininka ya yi suɓutar baki a gaban uwar gida." Ta zauna a kan kujera tana dariya tana kallon Safira. Asabe ta shigo da yarinya a bayanta, ta ajiye kular abinci ta juya za ta tafi. Rauda ta kalli yarinyar bayan nata, tana kallon kamar ta da wata, har ta nufi kicin ta bi ta da ido, sannan ta juyo. Ta ga Safira ta ɓata rai tana kallon Saif ta ce, "Ni kam Safira, yarinyar nan kin taɓa ganin ta ne?" Ta ɗauke kanta daga gare su ta bata amsa da faɗin, "Ke kin maganta, ni ban lura da ita ba ma sam. Na ga tana min kama da wata ne." "To, a can Egypt ɗin kika santa?" Ɓata rai ta yi ganin amsar da take bata, ta san Hashim ne ya ɓata mata rai, sai ta ce, "Ni fa karki sauke haushinki a kaina, dama mun saba, yanzu ma sai mu ci gaba da masifar mu." Bata bata amsa ba, ta kalli Hashim tana faɗin, "Ni kam wace ce Janna?" Saif yayi saurin karɓe zancen da faɗin, "Wata ce fa, classmate ɗinmu ce a school." Rauda da mamaki ta ce, "Jannar da Hashim yake bani labarin ta zaka ce ba budurwarka bace? Yaya Saif kuma ai." Hashim ya toshe mata baki da hannu yana girgiza kai. Safira ta zuba musu idanu tana bin su da kallon zargi ta ce, "Alamu dai sun nuna akwai lauje cikin naɗi. Akwai abin da ake ɓoye min a wajen nan." Tashi ta yi ta wuce ɗakin tare ya ɓace. Tana shiga ta bugo ƙofar da ƙarfi. Saif ya dafe kai yana kallon kalabar da ta bari. Ya kalli su Hashimu yana kwafa ya tashi ya bi ta. "Rauda, na ce ki rage surutun nan amma kin ƙi ko? Gashi nan kin haɗa faɗa." "To ai ban sani ba, yanzu dai tashi mu gudu wurin Umma kafin su sasanta junansu, dan Safira kafin ta sako daga fushin nan kam." Tashi yayi ya ja hannun matarsa suka wuce ɓangaren Umma. Haris kuwa murmushi yayi yana kallon amintaccen direbansa wanda yanzu shine kusan abokinsa. Ya duba agogo yana faɗin, "Idan ba za ka yi sauri ba, ka bani motar ni na kai mu." Direban wanda yake kira da Kal ya ce, "Sa mun kusa fa, yau zumuɗinka ya yi yawa. Na san war haka, ai har Oga Saif ya ɗauko shi." Ya yi murmushi yana faɗin, "Na san yana jin haushi na shi da Saif ɗin ai, saboda tun da ya yi aure ban je gidansa ba. Tun bayan tafiyar Hashim ban sake waiwayarsa ba." Kal ya yi hon a ƙofar gidan ya ce, "Na san kai da shi yau akwai drama." Security ne suka leƙo, ganin plate number ɗin suka buɗe musu gate. Motoci guda uku ne suka shiga, nasa a tsakiya. Parking lot suka tsaya, sannan Kal ya buɗe masa ƙofa. A hankali ya sauko da ƙafarsa yana fitowa. Ya kalla harabar gidan yana murmushi. Sai ka ce ba gidan da suka yi wasa ba su su huɗu. Yanzu haɗuwarsu ma ya zama aiki da ke kowa baya zama a ƙasar. Kowa busy yake. Ya sauke numfashi yana nufar ɓangaren Umma da sallama. Hashim da ke zaune kusa da Rauda ya amsa yana bin sa da kallo, ya murza idanu ya sake dubawa. Ganin da gaske shi ɗin ne ya tashi ya nufo shi da gudu yana faɗin, "Haris." Rungume shi ya yi, hankalinsa gaba ɗaya ya tafi kan Rauda ya zuba mata idanu. Sai kallon fuskar ta yake yi, hankalinsa ya tafi kanta. Hashim ya sake shi yana faɗin, "Yaushe ka dawo ƙasar?" Ya ɗauke idanuwansa daga kan Rauda ya ce, "Ina nan fa. Sai da na ji ka ce yau za ka dawo, sannan na ce bari ni ma na iso kawai. Ba ka da kirki ko kaɗan ai. A ce wai dan bana gari ko zuwa wurin Saif ba za ka yi ba. Dama ai ni nake haɗa abotar tamu tun bayan da kowa ya zama mutum ya manta da ɗan uwansa." Shi dai hankalinsa baya gare shi, murmushi kawai yake masa yana satar kallon Rauda. Hashim ji yayi yana faɗin, "Amma ka zo ka duba jikin Dad kuwa da ba shi da lafiya?" "Ban zo ba fa. Ni na san na yi laifi sosai. Idan Saif ya yanke min hukunci kawai ku yi shiru, ba zan saka baki ba kuwa. Ga matar ku fa da aka yi auren baka zo ba har muka bar ƙasar." Ji yayi zuciyarsa ta harba, amma sai ya dake ya kalli Rauda yana cewa, "Sannu madam." Ta saki murmushi ta gaishe shi, ya amsa yana faɗin, "Ya haƙuri da mu." Ta yi murmushi kawai ta sunkuyar da kanta. Hashim ya ce, "Anya da Saif ya yi aure ka zo kuwa?" Cike da mamaki dan shi bai sani ba ya ce, Aure yayi yaushe? Umma da fitowar ta kenan daga kicin ta ce, ina kuwa zai sani tunda ya manta da mu. Ya taso ya zo ya yi hugging ɗinta ya ce, Umma, sorry dan Allah, aiki ne ya rikita ni. Ta ture shi daga jikinta tana faɗin, aikin ne ya sa ka manta da akwai iyayenka ko har aminin ka yayi aure baka sani ba. Umma, na san na yi laifi amma a yi haƙuri, ni na dawo nan da zama ma gaba ɗaya. Taɓe baki ta yi tana faɗin, Dad ɗinku ma fa yana ɗaki babu lafiya amma yanzu da sauƙi. Subhanallah, suka faɗa a tare. Hashim na faɗin, Umma, menene ya same shi? Rashin lafiya ne, yanzu da sauƙi ma. Kawai dai baya fitowa ne, don idan ba haka ba har Dad ɗinku ne zai ji muryarku a ce bai fito ba. Allah sarki Dad, bari mu shiga mu gan shi. Nan suka bi bayan Umma, Rauda sai jan cikinta take yi, wanda zaka tsammata yau za ta haihu saboda girman da ya yi. Haris na faman tsokanar ta tana masa dariya. Jikin Dad da sauƙi sosai don komai yana yi, amma har yanzu dafin da ta saka masa yana nan, don ta zuba masa ciwo ne wanda ba zai fita da sauri ba. Ko kallonta baya son yi, hakan yasa bai je ya sake ta ba, amma zai ba wa Saif ya kai mata takardar don ba ta da amfani yanzu a rayuwarsa. Da ya ji abin da Momi ma ta yi, ya sake Allah wadai da su. Ya yi nadamar abubuwan da ya yi wa Umma sosai da kalar wulakancin da ya mata a baya. Sai gashi matan da ya fifita su suka watsa masa ƙasa a ido. Wacce ya wulaƙanta kuma ita ce ke taimakonsa a yanzu, har kunyar haɗa idanu yake yi da Umma. Dadi ya yi musu murmushi yana faɗin, Haris, yaushe ka dawo ƙasar? Ya so saƙeya yana faɗin, Dad, ina nan fa dama, aiki ne kawai yasa bana fita ko ina, kullum ina wajen aiki. Sai a hankali dama, Allah ya muku jagora, suka amsa da amin. Ya kalli Rauda da Hashim yana faɗin, kamar amaryar take kuka ita za ta koma gida nake gani. Ta yi dariya tana rufe fuska. Hashim ya ce, Dad, kukan nan fa har yanzu, kuma ka san wani abu, ashe wai yayarta Saif yake aure. Ikon Allah, cewar Dad. Umma ta ce, ai na ga kamar ya ɓaci sosai, har zan ce suna kama da Safira, ashe yayarta ce. Eh wallahi Umma, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Allah mai iko, ku ce dangi kuka aura, saura Ammar da Haris su ma su aura kenan. Suka yi dariya, Dad na faɗin, ina su Saif ɗin suke ne? Hashim ya kalli Rauda yana faɗin, wai subutar baki fa ta yi, shine ita kuma waccan ta ƙule, shine ya je ya bata haƙuri. A'a, laifin nan naku ne, cewar Dad yana saukowa daga kan gadon. Umma ta ce, ashe ɗiyar tawa kuka so ɗaura wa ciwo shine kuka gudo nan ko? Haris ya riƙe Dad suna fitowa daga ɗakin suna hira. Umma ta dubi Rauda tana faɗin, anya kina motsa jiki kuwa? Na ga ƙafar ki ta kumbura. Hashim ya yub ya ce, Umma, ai BP ta ɗaura wa kanta. Kusan dukkaninsu suka ce, to a garin yaya. Wallahi Umma, kukan da ba shi da amfani take yi. Tun kwanakin baya da ta ji labarin 'yan Boko Haram sun shigo Maiduguri sun yi kashe-kashe shikenan wai gida za ta koma. Gashi time ɗin ban gama abin da ya kai ni ba. Sai na ce ta yi haƙuri, idan na gama za mu dawo. In baki labari. Tun daga nan ta dage da kuka, kullum ciwon kai, ga ta lokacin da ƙaramin ciki. Shine muka je asibiti aka gwada ta. Doctor ya bata magani ya ce ta rage kukan nan, idan ba haka ba zai ɗaura mata hawan jini, amma ta ƙi. Ya kai aya yana ɓata rai. Umma ta dubi Rauda da kyau ta ce, shine kike so ki kashe kanki? Ta girgiza mata kai, ta ce, to idan ba haka ba kina da ciki kuma ki ɗaura wa kanki BP a wannan ƙaramin shekarun naki? Kin yi wa yaranki adalci kuwa? Nan ma kai ta girgiza ta sunkuyar da kai. Haris ya ce, kai ma banda maye, ai sai ka sako ta a jirgi ta dawo ta ga iyayenta ko? Ko mu sai ka kira mu, ai za mu yi hidima da ita, idan ta gansu sai ta koma. Kai zan turo wa matar tawa, ka kai ta barak a danna mata bam ta mutu ko? Ai na gwammace na turo wa Saif, shi ko babu komai zai tafi da ita kotu. Eh, da ke gamu kullum cikin yaƙi muke ko? Ni ban san waye baka umarnin saka rigar army ba wallahi. Me yayi zafi shi ba wuta ba. Ya miƙe ya cire rigar jikin nasa ya wurga masa yana cewa, dama na saka ne dan a ganni da kwarjini. An ji kunya wallahi. Namiji iya namiji, amma wai ashe mace ce. Idan fitsari araha ne to kaza ma ta yi mana. In ce dai na yi aure kuma na samu albarkar ciki. Idan ka isa ka yi auren Haris, ba wai ka je bara ka yi ta harbi ba. Haris ya miƙe yana faɗin, Umma, kin ga gori fa yaron nan yake min. Dadi ya kalle shi yana faɗin, haba mana, kai fa babba ne. Idan kai masa naushi ai su ma zai yi. Umma ta ce, ikon Allah, kun girma amma har yanzu halinku yana nan. Hashim me na yi masa gorin aure kuma? Umma, kina ji fa ya ce wai namiji iya namiji amma mace ce. Amma ai ba ƙarya yayi ba ko Hashim, idan ka isa ka shigo army ɗin mana. Sai sunanka ya koma Hashim, amma yanzu Hashima ne. Haris ya ƙarashe maganar yana hura hanci, ba zan shiga ba, ba zan je a kashe ni ba, kai ma idan ka isa ka yi auren. Umma ta dafe kai tana cewa, idan ba kwa nan a yi ta neman ku, yanzu kun zo kuma za ku zuba mutane ciwon kai.
Rauda kam dariya take ta yi musu, idan wannan ya fara sai ta juya ta kalle shi, idan wancan shi ma ya fara sai ta juya gare shi. Haka take ta yi tana dariya har da riƙe ciki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.